Yake tafiya. Wannan bayani ne wadda muka ji ta tushe cewa wasu marasa kishi wanda ba su da niyan ko kuma son ci gaban jihar Borno, sihirce-sihirce suke zuwa suke yi domin kada flyover nan ya tabbata. Sihirce-sihirce suke domin kada a yi flyover. Menene nufinsu? Shine tunda ba a taɓa yin wannan abun ba a zamaninnika da suka wuce, idan wannan gwamnan ya zo ya yi flyover aka samu kwanciyar hankali a jiha, to wasu shekaru 4 masu zuwa ba su da hanyar da za su samu su zama jagora a jihar Borno. Saboda haka bari mu yi abin da ba zai samu yabo ko kuma karɓuwa daga mutane ba. Tactically, wannan ita ce manufa. Kuma idan aka faɗa ma mutanen da suke irin wannan abin zai baka mamaki. Wannan labari ne da nake baku ba wai jita-jita ba ne, tabbas daga asali ne. Domin an ce alharba khudu'a, ba duk abin da ka sani daga inda ka ji za ka fito ka ce wane ya ce ko kuma daga guri kaza aka ce ba, don muna da source da yawa. To yanzu wannan flyover da za a yi amfanin wa zan tambaye ku, ba amfaninmu ba ne mu 'yan jihar Borno da musulmi da wayanda suke ba musulmi ba, amfaninmu ne gaba ɗaya. Amma shi wanda ko kuma wayanda suke ƙoƙarin kada a yi wannan flyover suna ta sihirce-sihirce, shin me za su samu ciki? Me za su amfana da shi da rashin yin flyover? Me za su amfana da rashin samun zaman lafiya, rashin noma a jihar Borno? Abin da suke so su amfana da shi shine su samu yabo daga mutanen da ba su da kishi. Kuma insha Allah wa ya aballahu, Allah bai so ba, insha Allah sai an yi abin da yake mafi alheri ga jihar Borno. Shi gwamna Allah ya taimake shi da yake da wannan niyya. Mun ji jiki mu jihar Borno. Alhamdulillah yanzu cikin 100 kashi 90 an samu zama lafiya. Da muna samun irin wannan taruwa mu zauna mu yi karatu. Saboda haka duk jikin da ake ji bai kai na da ba. An kulle mana airport a wancan zamanin. Airport a jihar Borno kusan tsawon shekara guda airport baya functioning, sai dai waɗanda suke so a wancan zamanin. Aikin haji da aka zo wasu shekaru jihar Jigawa muka je muka tada alhazanmu saboda maganar rashin zaman lafiya. Mun yi kusan shekara guda ba network a jihar Borno. Kusan shekara, sai dai wanda yake da Thurayya ba network. Mun ji jiki, mun sha wahala. A lokacin da muke jin jiki muna garin, duk wanda zai tashi ya yi magana akan wannan abin to a bakin ransa yake a lokacin. An yi an yi a kashe mu bai yi ba. An yi an yi mu fita, muka ce ba za mu fita ba, ba inda za mu je, jihar mu ce. In za mu mutu mu mutu a cikin jihar Borno. Idan kwananka bai kare ba kuma ba za ka mutu ba. An kashe mutanenmu, an hana su kasuwanci, an hana su sana'a, an hana su noma. Mazauna ƙauyuka ƙalilan ne wadda suke noma a yanzu haka a ƙauyukansu, ko ba haka ba ne? Amma wannan gwamnan da ya zo ya ce lalle lalle za a yi noma insha Allah, za a yi kasuwanci, za a yi sana'a. Kaga gwamna jagora guda na jiha ya shiga lungu lungu, ba zata za a gan shi a wani masallaci ya tsaya ya yi sallah, ba zata za a gan shi a wani lungu da ƙaramar riga ya je ya bai wannan kuɗi. Kuɗin ko ba wai na campaign ba ne, a na taimakawa, na tausayawa. Ko ba nan Dambuwa suka je ba, aka gan shi a cikin mota pickup, a gaban pickup, bayan da ɗan sanda da sauran ma'aikatan gwamnati. Da aka je Gwoza da shi ake sa mutane layi domin a ba su taimako da hannayensa. Mun taɓa samun irin wannan jagora a jihar Borno? Me yasa ba za mu yi masa addu'a ba? Me yasa ba za mu roƙa masa Allah ba? Me yasa ba za mu mara masa baya ba? A fili za mu ambaci sunansa mu ce Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, yana da kishin ciyar da jihar gaba, ba ga musulmi kaɗai ba har da kiristoci. Don zaman lafiya ya shafi kirista, ya shafi musulmi. Wajibi ne mu yi addu'a, wajibi ne ko mu yi sadaka, ba kuma abin da zai faru. Nan in ba ku manta ba, shekarun baya shugaban ƙasa da ya zo jihar Borno, Allah ya taimake shi, Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin Al-Kanemi, Allah ya taimake shi, mataimakin shugaban Al'amuran addini na Najeriya, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam na Najeriya, abin da ya shafi addini gaba ɗaya, Alhaji Abubakar Shehu Borno, da ya tashi ya yi magana a fili a gaban shugaban ƙasa cewa mu nan jihar Borno, gabar, yamma, kudu, arewa, ba za ka yi nesa ba. Saboda me? Saboda akwai alama cewa ba zaman lafiya. Akan wannan magana ba a yi ca a kansa ba, kuma gaskiya ya faɗa, Allah ya tsare shi. Muka yi addu'a, kuma ba za mu daina yin addu'a ga shi shehu ba da kuma gwamna ba. Wallahi ɗaya daga cikin manya a nan jihar Borno wanda na yarda da shi, amintacce, yana nan raye yanzu haka. Idan ya ji wannan karatun ya san cewa mun yi wannan magana da shi. Cikin Ramadan, tafsiri da muke da barbaci, na yi magana akan cewa mutane an hana su kasuwanci a ƙauyuka, ba sa sana'a kifi, ba sa kasuwanci, wasu ne suke siyar da kifi, wasu suke siyar da kayayyakin alatu, kayayyakin jin daɗi na yau da gobe, yau da kullum. Ba mu ambaci sunan kowa ba, ba mu tuhumi kowa ba. Da muka yi wannan magana muka ce ina manya a jihar Borno, ina jama'a masu faɗa a ji. Na ce kullum ana barin mai magana daga gwamna sai shehu, daga gwamna sai shehu, me yasa mu ba za mu haɗu mu ƙarfafa su mu yi magana ba? Sai ɗaya daga cikin manya na jihar Borno ya yi mun waya, ya ce malam, baka san abin da yake tafiya ba. Ya ce wallahi mun yi iya ƙoƙarin mu, ƙarshe ni da nake ma magana tirtinin ina ake so ake ma a kashe ni, ko ba a san su waye ba. Sannan ya ce ni da manya muka haɗu da sanatocinmu da reps ɗinmu da wasu manyanmu wayanda suke da Abuja, muka rubuta petition akan yadda za a yi a samu zaman lafiya a jihar Borno.